Wato zuwa ne na jajantawa ilahirin masu bin siyasar gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga akan jarabawa da ibtila'in siyasa da wadi da ya faɗa musu. Kuma at the same time na ba su shawara, ni ina ganin abin da ya fi musu mafita ne siyasa za su yi da gaske su to APC. Ni wannan shine lissafin siyasa ta. Shi kansa jagora Rabi'u Kwankwaso cewa i ba jam'iyyar da zai shiga sai ya samu makoma lamba 1 ko lamba 2. Babban abin ƙalubalen kawai a son zuciyar oga ya bayyana, ya fito fili. Dama mun san da son zuciyar, amma kullum son zuciyar daɗa kumbura yake, daɗa girma yake yi. Yanzu a ce shine lamba 2 a takarar ƙasa, kuma shine lamba 2 a takarar jihar Kano, ma'ana ɗansa.
A ta yaya zama shi
To, ya ɗauko ɗan da ya haifa, ya ɗauko ɗan da ya haifa. Abin da yake nufi, duk Kwankwasiya babu mai amana sai ɗansa.
An ce
Sunana Comrade Awal Soja Sani Mai Nage, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a faɗin jihar Kano.
To, sakataren yaɗa labarai, da me ake tafi?
Wato zuwa ne na jajantawa ilahirin masu bin siyasar gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga akan jarabawa da ibtila'in siyasa da wadi da ya faɗa musu. Kuma at the same time na ba su shawara, ni ina ganin abin da ya fi musu mafita ne siyasa za su yi da gaske su to APC. Ni wannan shine lissafin siyasa ta.
Wannan a iya cewa goron gayyata ne kuke musu da su dawo cikin jam'iyyar APC?
Ito, ita dai siyasa ana yin ta ne saboda makomarka da ta al'ummarka. In sun tsaya a can ba shi da makoma. Kaga dai misali yana sanata mai ci, kuma kamar yadda zargi ya wakana suke ta ƙulle-ƙulle na kada a bawa gwamna takara a cikin tsarin Kwankwasiya, a bashi takara ko a ba Comrade Aminu Abdulsalam. Yanzu idan ka kula, an ba wa Comrade shi, an hana shi. Yana kan sanatan, ba a damar da sanatansa ba. Ɗansa na cikinsa yana takarar a Kumbotso, ba a bashi ba. Ɗan yana takarar deputy gwamna, bai samu ba. Uban ya da takarar deputy gwamna, bai samu ba. Abin da alama ta nuna ba a ƙaunar su. Idan ba a ƙaunar su, su dawo, mu muna ƙaunar su, za mu nema musu makoma.
To ai ana ganin tsari na Kwankwasiya tsari ne na biyayya, kuma su kamar sun ji sun gani, suna ci gaba da zaman su a cikin jam'iyyar NDC ɗin tsarin Kwankwasiya.
Idan kana neman 'yan halak ɗin Rabi'u Kwankwaso, ai mu ne. In dai ba wa'annan barbaran yayyawar da suka shigo suke da'awar su 'yan Kwankwasiya ba ne, abin da muka yi da kuɗinmu da lokacinmu da ranmu gaba ɗaya, ai ba za su iya ba. Bari in gaya maka wani abu ɗaya. Wato ko haƙan kabari da kaga ana yi, ai idan mutum ya gama, ai biyan sa ake. Har ma akan yi kantakili, in an saba ma mutuwa farashin daban, in na farko ne farashin daban. Ko leburan ka ɗauko da burkila za su gina maka masallaci, ai biyan su za ka yi. Babu wani abu aƙida, ƙarya ce a ko'ina a duniya. Duk abin da ka kai, ko addinai, jagororin addinan sukan ɗan haɗa abin da layi wanda za su dinga samun kuɗin shiga don su maintaining ɗin rayuwar kansu da iyalansu. Saboda haka ita siyasa makoma ake nema. Rabi'u Musa Kwankwaso
Tsarin nan na Kwankwasiya ana ganin su tsari ne da aka riƙe shi da aƙida, kuma aƙidar tana biya.
Bari ka ji, shi kansa jagora Rabi'u Kwankwaso cewa i ba jam'iyyar da zai shiga sai ya samu makoma lamba 1 ko lamba 2. Babban abin ƙalubalen kawai a son zuciyar oga ya bayyana, ya fito fili. Dama mun san da son zuciyar, amma kullum son zuciyar daɗa kumbura yake, daɗa girma yake yi. Yanzu a ce shine lamba 2 a takarar ƙasa, kuma shine lamba 2 a takarar jihar Kano, ma'ana ɗansa.
A ta yaya zama shi
To, ya ɗauko ɗan da ya haifa, ya ɗauko ɗan da ya haifa. Abin da yake nufi, duk Kwankwasiya babu mai amana sai ɗansa.
An ce shi ɗan takarar gwamna shi ya ga cancantar ya ɗauko
Shi kuma waye ga cancantar ya ɗauko shi?
A shigar da matasa cikin tsarin siyasa.
Yanzu a tambayi Injiniya Abba Kabiru Yusuf, shi ya ɗauko Comrade ko ba shi aka? Ga amsa a bayyane. Bari in gaya maka wani abu da ban san ko mai saurari ya gano ba. Wato ita wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya, wato tafiya ce
wadda yanzu kuna cikin Kwankwasiya?
Ito, mu mun haƙura ai, amma abin da yasa na ce maka wannan tafiya tamu, ai asali daga nan muke. Mu ɗaliban jami'ar Rabi'u Kwankwaso ne. Kawai illa iyaka inda damuwar take shine tafiyar a fahimtar mu akwai son zuciya. Oga ake raka da 'ya'yansa da sankansa, ita ce Kwankwasiya. Kuma bari ka ji, a wannan gaɓar dole zan kira wasu mutane a Gwale da suke da amfani, kamar in ka ɗauki Ma'azama Mabo, kamar da Umar Jibrin Mathematical, sai ka tambaye su me suka zauna suke a Kwankwasiya. Wallahi ba su da makoma. Ina gaya wa Rufa'i Sani Hanga da mutanensa, wallahi ba su da makoma. Shawarar su ɗaya ita ce su haƙura, mu za mu yafe musu. Injiniya Abba Kabiru su mai yafiya ne.
Ai duk yanda aka fafata ɗin nan
Ba abu ne mai wahala ba. Ba ai dama, bari ka ji, mu iya inda matsalar take kai ta wannan makantar. Amma duk wanda ya samu magani ko aka yi masa aikin ido, in dai Allah ya sa ya so mu gane gabansa, ya so mu gane Kwankwasiya ita tafiya ce. To ai Da shi shugaban ɗariƙar da duk wanda ya dage a cikin ta, takara ce ta kasu. Ita layi ne na 'yan takara, ba 'yan siyasa ba. Mu kuma 'yan siyasa ne.
A yanzu kenan ko tun da can?
A yanzu ta canja, ta canja salo. Da kansa ya ce sai ya samu lamba 1 ko lamba 2. Duk kuma wanda ganshi a ciki sai ce takara ije nema, in ba zai samu ba sai dai a barar ko ai kaza ko ai kaza. Ni abin da zan kuma yanzu, misali, da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bi su, ta tabbata ba za a bai takarar gwamna ba in dai ba a ba sanata sanatansa ba, kuma ba a bashi mataimakin gwamna ba, a bashi gwamna ba. Tabbas da Abba bai fita ba, wallahi ba za su bashi takara ba. Kuma yadda ya ɗauko ayyuka na al'umma suke alfahari da shi, ka hana shi wannan aikin, ka ce wai kai mai kishin Kano ne, kuma ka je ka ɗauko Peter Obi wanda baya son arewa, baya son al'umma arewa, wanda ba abin da zai hana Biafra ajanda tabbata idan ya ci zaɓe. Wannan abin akwai alamar tambaya a cikinsa.
Ai suna ganin suna da ƙwanjin karawa da shugaban ƙasa ne, musamman Peter Obi yana da talin ƙuri'u kusan miliyan 6.
To ga fili ga mai doki. Amma dai ka san a ƙarshe da mai zan rufe? Cakwalkwalin bana, hayaniyar bana, rigingimin bana, mu babu mu.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, akwai zaɓe Dawakin Kudu Warawa. Ina kira ga 'yan wannan nahiya su fito kwansu da ƙwarƙwatarsu su je su zaɓi jam'iyyar APC. In Allah ya yarda za a same mu da alƙawari da cikawa, da akwai abubuwa na alkhairai ta goma shi wanda yanzu muke design ɗinsu. Daga shiga Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya samu salewar shugaban ƙasa, an samu haɗin kai, kuma za a sha mamaki manyan ayyukan da za mu kawo jihar Kano.